أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, yau azumi muna 21 na Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1447, wanda ta yi daidai da 10 ga watan uku na shekarar miladiya 2026. Muna nan dai a Suratul Qasas, za mu tashi aya ta 74 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم، فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Na'am, waɗannan ayoyi masu albarka na farko da na biyu ci gaba ne a kan na jiya. Allah zai kafa wa mushrikai da kafirai hujja a gobe kiyama. Allah ce wa yawma yunadihim, ranan da Allah zai kira kafirai da mushrikai a filin kiyama. Fayaqulu, ya ce musu, aina shuraka'iya alladhina kuntum taz'umun, ina abokanan tarayya ɗin nan da kuke haɗa ni da su a matsayinsu na alloli su ma, wanda kuke rayawa cewa yau za su magance muku wannan ranan, za su magance muku, za su tsare ku, za su kare ku daga shiga wuta. To gashi an zo ƙiyamar, ina suke waɗannan allolin naku ko ababen taƙamanku da kuke daidaita su da ni, in ji Allah?
Ina suke? Wa naza'na min kulli ummatin shahidan. A ranar ƙiyama za a jera kowace al'umma, za a zo da al'ummomi yadda suka faru, suka fara zuwa a duniyan nan. A zo da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, ga sunan, a zo da mutanen Annabi Yaqub, Annabi Ibrahim, Annabi Ilyas, haka za a ajiye su al'umma al'umma. Wa naza'na shahidan, sai mu ce kowanne, sai mu fidda manzon da aka aika mu, sai mu ce tsaya a gabansu, ya tsaya. Sai mu ce wa manzon, faɗa mana saƙon da muka aike ka a duniya ka faɗa musu. Manzo ya faɗa, ya maimaita a gaban Allah, ga abin da ka ce in isar musu na saƙo, amma ba su yi imani ba, ga sunan. To sai Allah ya tambaye su, faƙulna hatu burhanakum, ku ku kawo naku hujjojin. Ga manzonku nan ya kawo muku hujjoji na cewa ni na aike shi zuwa gare ku, ga kuma saƙon da na bashi ya kai muku ɗin. Ku da kuka kafurce, kuka ƙi ku bi shi, ku bauta mun, kuka zaɓi bauta wa gumaka, to ku ku kawo naku hujjan na bauta wa gumakan. Wa ya aiko ku? Wa ya faɗa muku ku bauta wa gumakan? To, a ranan fa ido zai rena fata. Fa'alimu, a ranan za su gane annal haƙƙa lillahi, cewa lalle wanda ya fi cancanta a bautawa shine Allah, kuma gaskiya gaskiya ita ce bin Allah. Amma wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Ranan duk waɗanda da suke bautawa, suke bin su koma bayan Allah, to za su neme su su rasa a filin alkiyama. Za su zamanto stranded. Duk waɗanda da suke taƙama da su ɗin cewa za su magance musu wani abu a filin alkiyama, za su tsare su, su kare su daga shiga wuta, ranan za su neme su gaba ɗaya su rasa inda suka yi gaba ɗaya. To sun zamanto ba inda za su kama kenan. Da kamar sun imani da manzon, to shi kenan sai su riƙe manzon, sai su kama manzo ce, e, ga wanda muka yi imani da shi. Shi yasa a gobe kiyama za ka ga wanda suka bi tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za a tada su a ƙarƙashin annabin, shi zai jagorance su zuwa aljanna. Waɗanda kuma suka yi watsi da annabi, suka ƙi su bi tafarkin annabi, suka bi ƙirƙire-ƙirƙire da bidi'o'i, suka bi kafurci da shirka, su kuma sai su bi jagororinsu na bidi'an ko jagororinsu na shirka ɗin, sai a tada su a ƙarƙashinsa, shi kuma ya jagorance su zuwa ga wutan jahannama. Kamar yadda Allah ya mana bayani Fir'auna da Ƙaruna da Hamana, ya ce wa ja'alnahum a'immatan yad'una ilan nari ko wa yawmal qiyamati hum minal muhdarin. Wa nazana min kulli ummatin, to za mu cire kowace al'umma daga, wato kowane manzo daga al'ummanta ya tsaida musu hujja. A ranar ne ma za a tambayi Annabi Isa a ce, a anta qulta ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ka faɗa ma waɗannan mutanen su riƙe ka kai da mahaifiyarka a matsayin alloli su bar ni? Sai Annabi Isa ce, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, ai ka fi ƙarfin haka ya Allah. Aina ba zai taɓa yiwa ka aike ni in faɗi saɓanin saƙonka ba ya Allah, har izuwa ƙarshen ayoyin. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah sai ya ɗauko mana kissan wato Ƙaruna. Allah ce inna Ƙaruna, lallai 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 an yi wani mutum mai suna Ƙaruna. Shi wannan Ƙarunan, in ji Allah, kana min ƙaumi Musa, yana daga cikin mutanen da aka aika wa Annabi Musa su shi. Fabaga alaihim, wato sai ya kafurce wa Annabi Musa, ya juya masa baya, kuma ya riƙa zagon ƙasa wa saƙon Annabi Musa da shi Annabi Musa ɗin.
Allah ce bari ku ji ni'imomin da na masa, maimako ya gode ya bauta mun sai ya yi butulci ya kafurce. Wa atainahu minal kunuzi, mun bashi dukiya na taskokin arziki, taskoki, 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 irin manya-manyan warehouse ɗin nan, manya-manyan warehouse, mukullansu kawai in ji Allah, ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati, wato ulil quwwa, da za a tara ƙatti majiya ƙarfi, to ɗaukan mukullan warehouse inda dukiyan ƙaruna yake cike, wato zai nauyi a gare su, suna kasa ɗaga mukullan. Waɗansu suna cewa ƙatti guda 40 in suka haɗu ba za su, da za a haɗa mukullan waje ɗaya ba za su iya ɗaga su ba, saboda dukiyar da Allah ya wa ƙaruna kawai. To ƙaruna duk da wannan arzikin da Allah ya masa, to sai ya zamanto ya ruɗu da arzikin, ya zamanto yana ɗagawa, yana jiji da kai, yana girman kai, yana take mutane kamar yadda yake so. Ya sa a bige wannan, a make wancan, a bige wannan, a kashe wannan, a yi duk abin da ake saboda shi zai biya, yana da kuɗi. Kuma a gwamnatin Fir'aunan ma an san da shi, babu wanda za a wai zo maka ta sama matukan Ƙaruna yana nan kawai. To yayin da malamai masu hankali, masu da'awa, masu wa'azi suka ga irin hanyar da Ƙaruna ya ɗaukan makansa, irin salon rayuwan da ya ɗaukan makansa, hanyar ba za ta ɓulle masa ba, ba za ta ɓulle masa ba. Sai suka masa nasiha, idh qala lahu qaumuhu, sai mutanensa suka ce masa, masu hankali suka masa nasiha, suka ce, ya Ƙaruna, la tafrah, ka daina alfahari da jiji da kai da girman kai da take mutane. Inna Allaha la yuhibbul farihina, Allah baya son masu alfahari da jiji da kai da girman kai irin na masu kuɗi, irin yadda kake yi. Allah baya son haka. Ka canja salon rayuwanka, ka canja salon mu'amalanka da mutane. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata. Kaga shawaran da muke baka, wato wannan ataka Allahu, fi ma ataka Allah, wannan irin dukiyan da Allah ya baka Ƙaruna, ibtaghi daral akhirata, ka nemi gidan lahiranka da su. Wallahi Allah ya baka daman shiga aljanna, daman aiki wa lahiranka, amma baka da hikima Ƙaruna. Duk wanda Allah ya bashi dukiya irin naka, to ya nemi lahiransa ne kawai, ya dukufa wajen neman lahiransa. Amma wala tansa nasibaka minad duniya, ba a hana ka ka ci rabonka a nan duniya ba, ba a hana ka ka ci mai kyau ba, ka sha mai kyau, sannan ka sa mai kyau na tufafi, ka zauna mahalli mai kyau, ka hau mota mai kyau, in ma dabbobi ne da dawakai, duk Allah bai hana ka ba. Ba a hana ka wani jin daɗi a duniya ba. Dama jin daɗi ai na mumini ne. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizqi qul hiya lil ladhina amanu khalisatan yawmal qiyamati. Ko wa ya haramta wa mumini jin daɗi? Babu, babu wanda ya haramta wa mumini da musulmi ya ji daɗi idan Allah ya baka. Ka sa mai kyau mai tsada, ka ci mai kyau mai tsada, ka zauna waje mai tsada. Abinda ba a so alfahari da ji cewa kafi wane, ko kafi ƙarfi ka gaisa da wane, ko ka zauna da su wane. Wannan ne matsala. Da sanya kanka a wani class da kake ganin wani bai isa ya zo kusa da kai ba, to shine Allah baya so, shine alfahari da jiji da kai ɗin kenan. Wa ahsin, Ƙaruna, abu na gaba, ka riƙa kyautata wa mutane. Masu wahala ka riƙa fidda su daga wahala, marasa abinci ka ba su, masu marasa gida ka ba su, tunda Allah ya baka dukiya. Ka taimaka marasa lafiya da marayu, ka riƙa kyautata wa mutane, ka gina musu masallaci, mahalli na ibada, makaranta.
Gidajen marayu, ka kyautata wa mutane, kama ahsanallahu ilaika, kamar yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Wala tabghil fasada fil ardi. Ƙaruna, ka daina yadda kana yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, kana ta'addanci. Da an taɓo ka yi ka tura mutane waɗansu kawai, ka tura ma mutum waɗansu su je su dake shi kawai, a biya su kawai. Ka ƙwace filin wani kawai, a ƙwace, a je gun alkali a bashi kuɗi, a canja takardu, a yi kaza, a yi kaza. Ka daina irin wannan a bayan ƙasa. Wa ya kashe wane? In an duba da kwabanka ne, da kwabanka ne. Dukiyan wane wa ya ƙwace? A samu kai ne, kuma da dukiyanka kake amfani. Alƙalan duk ka saye su. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah baya son maɓarnata irin yadda kake yi, Ƙaruna. Don Allah, wannan nasihan ba ta yi ba? Ta yi. To amma wai an ɓata mai rai. E, wai wannan nasihan ta ɓata masa rai. Kala ya ce, aka raba kallahu, innama utitu ala ilmin indi. Wannan dukiyar da kuke gani na da ita, an bani ita ne don ni na cancanta, kuma Allah yana sane da cewa ni na san zai bani kuma na cancanta. Awalam ya alam, sai Allah ya masa raddi, wai shi Ƙaruna kan bai san cewa annallaha kad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a? Wai Ƙaruna bai yi karatu ba ne, bai ji tarihi ba ne, bai yi tafiye-tafiye ba ne, ya gano cewa annallaha kad ahlaka min qablihi min alquruni, Allah ya halakar da waɗansu mutane a zamanuka da yawa da suka wuce, man huwa ashaddu minhu quwwata, wanda sun fi shi ƙarfi na jiki, na ƙiran jiki, wa aktharu jam'an, kuma sun fi shi tara dukiya. Akwai waɗanda sun fi Ƙaruna dukiya ninkin ba ninki a zamanukan da suka wuce. Su ma da suka kafurce wa Allah, suka yi ta'annuti, suka nuna girman kai, suka ƙi su yi wa manzanninmu biyayya, Allah ce mun halakar da su. Da wanda suka fi Ƙarunan ƙarfin jiki irin su Adawa da Samudawa, wanda allazina jabu sakhra bilwad, wanda suke fafuke dutse, su rarike dutse su yi gida a ciki. Saboda gidan bulo irin wannan ba zai ɗauke su ba, ba zai ɗauke su ba. Siminti irin wannan ba samu da yajin gina zai rushe ne. Dutse ne ke tare shi. Shi yasa in sun zo, jabu sakhra, sai su fafike dutse, suna rarike shi, suna rarike shi. Wallahi kaga sun fidda ɗaki, bedroom ɗinsu, su ƙwaƙule nan, su ƙwaƙule nan, kaga sun fidda ƙofa, su rarike nan, kaga sun fidda window, su rarike nan, su ƙwaƙule, kaga sun fidda falo ƙatoto, saboda ƙarfin da Allah ya ba su ma malam. Yanda masu irin abun yin tukunya da ƙasa da irin taɓo ɗin nan, yumɓu ma malam, yanda za su huda shi, su molding ɗin shi, su fidda abin haka Adawa da Samuda suke da duwatsu, saboda ƙarfin da Allah ya ba su kawai, saboda ƙarfin da Allah ya ba su. To ba su san irin waɗannan, Ƙaruna shi bai ji tarihi ba ne? In ƙarfi yake ji da shi, mun halakar da wanda suka fi shi ƙarfi, su dutse ma suke rarikewa. In dukiya yake taƙama da shi, mun halakar da man huwa aktharu jam'an, wanda ya fi Ƙaruna tara dukiya ma. Wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun, kuma la yus'alul mujrimuna shine asalin yanda ayan take. La yus'alu wala yus'alul mujrimuna an dhunubihim. Gobe kiyama Allah baya matsayi da kafiri ya tambaye shi ma ayyukan shi na alkhairi. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan. Shi kafiri da an je kiyama baya tsaya a tambaye shi, da an tada shi kawai jahannama ne. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan, ba mu auna ayyukansu a skeli. Wanda ake auna ayyukansa a skeli shine mu da muka ansa, mu ne musulmi, mu ne mumunai, mu ne ake auna ayyukanmu a skeli, a gana alkhairi da na Da na mummuna wanne suka rinjaya? Amma kafiri kan automatically bai da komai da za a auna a gobe kiyama. So da sun tashi kawai wutan jahannama za su je. Shine wala yus'alul mujrimuna an dhunubihim. Ba za a tambayi kafirai ma game da laifinsu ba, domin ba su da wani abun da za a tambaye su. Allah Ubangiji ya tsare mu ya kare mu. To wannan nasihar da aka yi wa Ƙaruna ɗin, sai ya ji kamar ma an tunzura shi ne. Ka san wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil ithmi fa hasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. Wani in ka mai nasiha ya daina sabo, sai kaga kaman alluran ma sabon ka masa, har ya ga kaman ka ma tunzura shi ne. Wani shan taba ba kyau, ai najasa ne, kaza kaza kaza, halakar da dukiya ne. Taba aka maka lai, sai ya cire ta ya tumurmushe, sai ya buɗo giya part, sai ya nuna maka wanda ya fi taba ma zai sha, zai nuna maka shi fa a lallai ya isa, ya isa. Ina fata an gane. Allah rufa mana asiri. To wannan nasihan sai Ƙaruna ya ji kawai kamar an tunzura shi ne kawai, kamar an daɗa kumbura masa kai. Me yayi daga wannan nasihar?
فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
To da Ƙaruna aka masa wannan nasihar, sai ya nuna wa masu nasihar zai fito irin fita ta ƙasaita ta masu kuɗi, ya tabbatar musu da cewa e, shi mai kuɗin ne kuma zai yanda ya ga dama. Shine fakharaja ala qaumihi, sai ya shiga gida, ya je ya shirya, ya caɓa ado, ya sa dawakansa aka musu ado irin yadda ake hawa a gari sarakunanmu. Fakharaja ala qaumihi fi zinati, sai ya fita wa mutanensa cikin ado da dawakai an musu ado ma malam, da zinari da gwalagwalai ya caɓa su a jikin shi da ‘yan rakiyansa da masu rufa masa baya gaba ɗaya. Irin zai fita ya ɗan zaga garin nan, ya yi tafiyan alfaharin da aka ce masa ya daina alfaharin nan, zai yi alfaharin a idon malaman. Zai kuma tafiyan ƙasaita ta jiji da kai, ta girman kai da nuna isa, da nuna cewa shi tatacce ne. E, zai yi ɗin, a yi abin da za a yi. Dama baƙin ciki kawai ake masa. Ka san mutum in yana ɗan kamai na sai ya ce, to an ga kana samu, ai dole a sa ka a gaba malam, kana dole yan baƙin ciki su ma yawa, dole ai an ga kana samu ne. To shine da ya fito irin wannan fitan ma malam, jama'a talaka suka fita suka tsaya irin yadda za a ake kallon hawan sarakunanmu. Ran sallah aka cika anguwa ana kallo aka fito.
Kai, Ƙaruna ya fito, billahi lazi, kai, haba Allah, muje muje. Da ya fito, qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, sai ka ji masu son irin duniyan nan ma malam, wanda duniya ta shige su, ta ruɗe su, suna kallon Ƙarun suka ci, kai, ya laita lana, wayyo Allah, wayyo Allah, ina mani ne Ƙaruna, ina mani ne wannan bawan Allah, ina ma mu ma mu zamanto irin Ƙaruna. Ya laita lana misla ma utiya Qarun, ina mu ma a bamu irin abin da aka bawa Ƙaruna ɗin nan, ina mani ne Ƙaruna. Kai, innahu lazu hazzin azim, wannan yana da wani babban rabo a wajen Allah. Kai, Allah yana son wannan, wannan Allah ya gama masa komai, ai wannan ya rabauta rabo mai girma. Ta malamai suka fita ta harkan Ƙaruna, tunda shi sun mai wa'azi, yanzu ya nuna zai ci gaba da abin da ake ce masa ba kyau ɗaya, suka bashe suka koma kan talakawa masu burin su zamanto irin Ƙaruna. Wa qala alladhina utul ilma, sai malamai masu ilimi, masu wa'azi, masu da'awa, sai suka ce, wailakum, kaitonku, Allah kiyaye ku, kada ku yadda ku yi burin zamo irin wannan. Thawabullahi, wallahi ku nemi yardan Allah da ladan Allah, ku yi imani da Allah ya ba ku lada, khairun, shi ya fi muku alkhairi, liman amana wa amila salihan, ga wanda ya imani da Allah ya yi aiki na ƙwarai, wallahi shi ya fi muku, abinda Allah zai ba ku ya fi duk abinda aka ba ma wannan. Wala yulaqaha illa sabirun, amma babu masu karɓan wannan nasihar, wannan wa'azin, wannan gargaɗin malamai sai masu haƙuri. Wato ka yi haƙuri a yanda Allah ya ajiye ka kawai. A ci yau, gobe ba a ci ba, a ci two square meals ba a samu na uku ba, gobe a ci. A yi haƙuri a hakan, ka mutu da imaninka, ya fi Allah baka irin dukiyan Ƙaruna amma ya ɗauki imani. Gashi ai Ƙaruna an bashi komai ɗin, amma Allah ya hana shi imani. To ku ku yi haƙuri da yanda kuke samu ɗan kaɗan ɗin, amma tare da imaninku, ku tsira da imaninku, ya fi muku alkhairi. Amma fa mai haƙuri, mai haƙuri shine zai yadda da wannan wa'azi. Mara haƙuri ya ce, kai, ni a bani ma, in ya so lahiran ma kar a sani, amma in za a bani a duniya mana yadda. To Allah ya ce aka yi wa talakawa nasiha masu iri wannan burin. Can bayan Ƙaruna ya gama zagayensa, ya gama zagayensa da ƙasaitansa, a nan wajen Allah ce fa khasafna bihi, sai ƙasa ta dare kawai ta haɗe Ƙaruna da dukkan wannan arzikin nasa da dawakansa da abin da yake takama da su. Wa bidarihi, kai har gidansa ma da abin da dukiyarsa ya mallaka gaba ɗaya. Allah ce sai ƙasa ta buɗe gaba ɗaya ta dare, suka me? Suka rubta, suka faɗa. Sai Allah ya haɗe ƙasan kawai, sai ya zamanto an shafe Ƙaruna da gidansa da dukiyar nan nasa cikin awa ɗaya, kamar ba a taɓa yin wani mutum mai suna Ƙaruna ba. Wa bidarihi al-arda, muka shafe shi a bayan ƙasa. Fama kana lahu min fi'atin yansuruna, duk masoya bayan shi, magoya bayan shi da masu son shi ko wata jama'a wai masu kawo ɗauki, ba wanda suka iya kawo masa ɗauki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yumli lidh-zalimi hatta idza akhazahu lam yuflithu. Allah yakan jinkirta wa azzalimi ya riƙa yin abin da ya ga dama, sai ran da Allah ya damƙe shi, to ranan ba bai isa ya kuɓuta ba, kuma babu wanda ya isa ya ƙwace shi. Wa ma kana minal muntasirin, fama kana lahu min fi'atin yansuruna, babu waɗansu jama'a da suka iya taimaka masa min dunillahi, koma bayan Allah. Wa ma kana minal muntasirin, shi kuma bai iya taimaka wa kansa ba, duk kuɗin nan nashi bai iya kwatan kanshi ba. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu, sai waɗannan da suke burin bil amsi, wanda suke burin ɗazu-ɗazun nan ina masu ne Ƙaruna, ina masu ne Ƙaruna, da suka ga yanda aka niƙe Ƙaruna, ƙasa ta haɗiye shi, aka shafe shi, Suka zare ido, suka buɗe baki. Suna cewa, wai ka annallaha yabsutur rizqa liman yasha. Lalle kaito, Allah yakan yalwata arzikinsa ga wanda ya ga dama cikin bayinsa, iri yanda yi wa Ƙaruna. Wa yaqdiru, wani kuma yakan ɗan taƙaita masa, iri yanda ake bamu. Laula an manna Allahu alaina, da ba dan Allah ya mana baiwa ba, ya mana rahama, ya tausaya mana, ya mana luɗufi, ya mana gyaɗar doguwa, la khasafa bina, da yanzu da mu aka shafe. Domin ɗazu muke cewa ina ma mu ne shi, ina ma mu ne shi. Yanzu da tuni an shafe mu ashe. A gara da aka bar mu da imaninmu da shan kununmu kawai da ƙosai, alhamdulillahi. Mun gamsu da wannan. Mun gamsu da wannan, mu ci masara, mu ci ɗumamenmu, mu sha kokonmu. A bar mu da imaninmu ya fi a ba mu dukiya irin na Ƙaruna, a zare imanin kuma a zo a halakar da shi yanda a halakar da mu yanda aka halakar da shi. A mun gano, mun gano, mun gano gaskiya. Allah ya mana gyaɗar doguwa. Lallai laula an manna Allahu alaina, da ba dan Allah ya mana luɗufi ba, wallahi la khasafa bina, da mu aka shafe a doron ƙasan nan. Wai ka annahu, kaito, lallai Allah la yuflihul kafirun, lallai kafirai ba sa rabauta. Allah baya rabautar da kafirai. Kafirai ba sa cin nasara, ba sa rabauta, ba sa samun rahamar Allah. Yanzu ne suka gane. Yanzu ne ka san Bahaushe ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Yawa gara ka gani, ka ga gun wani da a gani a kanka. Ina fata ka zamanto ma waɗansu wa'azi, gara wani ya zamanto maka abin wa'azi. Ina fata an gane ko? Na'am.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Na'am, kun ga Ƙaruna abin da ya halakar da shi a nan dukiya, dukiya da jiji da kai. Wani in aka ba shi dukiyar ne yake zamanto dalilin halakan shi. Wani in aka bar shi a talaucin shi ma ya zamanto dalilin halakan shi. To wani sai kaga Allah ya hana shi dukiyan sai ya bar shi da imani, amma baya gane hikiman haka. Wani kuma Allah Ubangiji sai ya ba shi dukiyan sai ya bar shi ya zare masa imani ɗin. Sai ya bar shi haka, sai ya gano daga baya cewa lallai dukiya shirme ne. Allah ce kalla. Allah ya ce ku saurara da kyau, in gaya muku yanda nature ɗan adam yake, yanda ɗabi'ar ɗan adam yake. Innal insana, kun ga mutum, innal insana, kun ga mutum, la yatgha, ba ka sani cewa ɗan ta'adda ba ne, mugu ba ne, ba ka taɓa sani. An ra'ahu staghna, sai lokacin da ya ga yayi kuɗi. Wani za ka gan shi kan shi a sunkuye, kuna harkoki tare da shi, masallaci tare, kuna ɗalibta, kuna karatu tare, kuna kaza tare, kuna kaza tare, kuna kaza tare. Riga ka zuwa masallaci ya karanta Ƙur'ani, ya yi nafilfilu. In masallaci ne da bai da famfo, ya ɗiba ruwa ya cika gwangwamayen alwala ɗin nan, share masallaci ya kakkaɓe. Ka gan shi a sunkuye ma malam.
Kullum yana kusa da Allah. An ra'ahu staghna, lokacin da Allah ya ɗaga shi ya azurta shi, to sai kaga ya zamanto ya tsaha, sai kaga kalan shi na haƙiƙani ya fito. Sai kaga ya zamanto mugu. Wane kai ne, wane ɗin nan shi ne ɗin nan da ka sani mai zama a sahun gaba, shi ne dai, shi ne mai wannan kaza. Ya ga dama sai ya zo ya tada makarantan ku, ya ce a bincika filin gadonsu ne tun suna yara, aka cuce shi, aka zalunce shi, aka ƙwace masa. Saboda wajen ya ga wajen zai zamanto center na business. Kawai sai ya rarraba kuɗi kawai, ya rarraba wa alƙalai, ya rarraba ma wannan, ya rarraba ma lauyoyi, ya rarraba ma wannan kawai. Ku kai ƙara. Ya kaga abu ya cije kawai. Abu ya cije. Ya ƙwace nan, ya ƙwace nan, ya ƙwace wancan fili, ya ƙwace na wancan, tada husuma. A samo takardu na bogi a bayar, a yi backdating ɗinsu, a nemo shaidu, duk su shaida billahi allazi la ilaha illa huwa nashi ne. Muna nan, dama rabon ai na gaya muku nan gaba al'amari zai tashi, al'amari zai tashi, kuka ƙi sauraro na tun shekara 20 da suka wuce nan. Na gaya muku gashi nan, lahi lazi muna nan, alhalin san ba haka ba ne. Shahadatu zuri ne, dama akwai wanda ake ɗaukan hayan su dama, su kuma sana'an su ka zo ka ɗauke su ka ba su wani abu ya su maka shaida a kotu. Su kuma ta inda ake ci kenan a ciyar da iyali. Kuma sana'a kenan, sana'a. In ka ce za ka yi wa'azi a cewa ne zai toshe mana hanyar samu, hanyar cin abincinmu. Wai wannan ne hanyar cin abinci. He kaga ana gaba da kai, wai za ka hana shi cin abinci. Ku duba irin wannan hanyar fa. Ina fata an gane. Ko ya zo ya zagaye makabartan anguwanku ya ce gonakinsu ne. Ta da ku. Ya za a yi gonakinmu, makabartan baka da imani? Ya ce kamar ya imani. Nan ne kaɗai inda za a binne mutane, ya sa duk a fidda matattu, zagaye waje a gina mall, shopping complex. Dama duk an ce lan wajen fa ranka daɗe da nan zai samu fa da arziki kam za nan center ne, kaga nan, kaga nan, kaga nan, kaga nan, kaga center ne. Ce ta ya za a yi? Ha, mai sauƙi ne ai. Talakan banza, banza da wofi. Matacce ka ai ya mutu kawai. Allah ji kanshi kawai. A saman musu wani gu. Ya kaga an zagaye waje. Wani ɗin da ya haka shi ne. Wani ba kwa samun kalan shi. Dukiya ibtila'i ne wani sa'i, jarabawa ne. Shi yasa a cikin Suratul Fajr Allah ce, "Ammal insanu iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu." Kaga sai da ce idan na jarabe shi, na daraja shi, na girmama shi, na bashi dukiya, na ɗaga matsayinsa, ya riƙa alfahari irin na Ƙaruna, ya ce, "Rabbi akraman, Rabbi a'lamu." Wani kuma idan na hana shi, shi ma Allah ya ce, "Wa amma idza mabtalahu," shi ma hanawan jarabawa ne. Za mabtalahu rabbuhu faqadara alaihi rizqahu, ya takaita arzikin, kamar yadda wannan ya ce, faqadara alaihi rizqahu, Allah ya takaita arzikin. Ya qulu rabbi ahanani, sai dukansu Allah ya daka musu tsawa ce, "Kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna turatha aklan lamma." Allah ya daka musu tsawa. Kai da na baka baya nuna ina son ka. Kai da na hana ka baya nuna bana son ka. Duka jarabawa ne, kowanne jaraba ne. Kai da aka hana ka kake fama da talauci har yanzu baka samu aiki ba, a ga kawai zaka shiga banditry ne, ka ce shine solution. Ran da ka shiga washe gari kuma a kama ka a harbe. Kaga ai su'ul khatima kenan, ka shiga da kafan hagu. Ko kuma kai ta wuni a daji, ka samu kuɗin miliyan amma a daji kake wuni, ba ka iya shigowa gari, ba ka iya shigowa jama'a, iyayenka sun daina ganinka, kana yawa oganka bauta a can daji, ya mammare ka, ya zagi iyayenka, ko ka ce, "Sorry oga, tafi mun daga nan, ku zo ku je ƙauye kaza ku yi kaza." Su ne yanzu za su riƙa baka umarni, kana ji, kana bi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To, haka ɗabi'an kafiri, shi yana ganin kawai mai kuɗi da shi ake kawai. Kaga Allah maɗaukakin sarki ya ba wa mutane Annabi Musa, suka roƙa a ba su jagora. Ce, "Inna Allah qad ba'atha lakum Taluta Malikan. Qalu anna yakunu lahu al-mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al-mal. Ta ya za a yi wanda ba a bashi dukiya ba ya zaman to jagoran mu? Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiyan. Wanne ne daga cikin mu suka fi dukiya? Wannan wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi, wa daraba Allahu mathalan, wadrib lahum mathalan hayati dunya. Wannan wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa qala li sahibihi wa ja'alna bainahuma zar'an. Kilta aljannataini atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a wa kana lahu wa fajjarna khilalahuma naharan wa kana lahu thamarun. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafaran. Wa dakhala jannatahu wa zalimun li nafsihi qala ma azunnu an tabida hadhihi abadan wa ma azunnu sa'ata qa'imatan. Ka duba har yayi denying din kiyama ma, saboda an bashi gonaki na dabino ma malam. To haka zaka tarar da mutane kullum, he ka samu suna auna cewa wanda ya fi a wajen Allah shine wanda ya fi dukiya kawai. Laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryataini azim. To haka suke gani. Allah rufa mana asiri. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, tilka darul akhiratu. Kun ga yadda rayuwar duniya take, ita ta masu girman kai ne, masu jiji da kai. Allah ce tilka darul akhiratu. Kun ga bambancin gidan duniya da na lahira? Shi gidan lahira naj'aluha, mun tanada shi ne, lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan, ga waɗanda ba sa girman kai da jiji da kai da tinkaho a duniya wai su wani abu ne, wala fasadan, da waɗanda ba sa ɓarna. Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe da sakamako da rabauta tana ga masu tsoron Allah. Wato gidan lahira, ita aljanna, na wanda suka yi tawalu'u ne, suka yi ƙasƙantar da kansu, suka yi ƙasƙantar da kansu a nan duniya, suka nuna su ba komai ba ne, suka yi tawalu'u ga Allah da dokokinsa da kuma shari'arsa. Allah ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da kyakkyawa, shine ya yi imani, ya yarda da Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi dokokin Alkur'ani, falahu khairun minha, za a bashi sakamako mafi alheri, shine aljanna. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da kafurci da shirka da munanan ayyuka da barna a doron ƙasa, fala yujzal ladhina amilu sayyi'ati, ba za a sakanta ma irin waɗannan maɓarnatan ba, illa ma kanu ya'malun, sai sakamakon da ya dace mummuna irin munanan ayyukansu. Wancan kuma hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Innal ladhi farada alayka alqur'ana, ya Muhammadu, lalle tabbas Allahn da ya saukar maka da Alqur'ani ɗin nan, laradduka ila ma'adin, mai mai da kai ne ranar tashin kiyama zuwa gare shi. Duk wanda ya mutu zai koma ma Allah. Farada a nan shine anzala, domin kalman farada tana da ma'anoni a luga da yawa. Tana zamanto farida, kaso, gado, farada, faridatan min Allah. Bayan Allah ya gama rabon gado ya ce faridatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Innal ladhi farada alayka alqur'ana, ay anzala alayka alqur'ana, laradduka ila ma'ad. Qul rabbi a'lamu man ja'a bil huda. Ka gaya musu ya Muhammad, Ubangiji na yafi kowa sanin wanda yake kan daidai da shiriya, da mai bauta wa Allah, da mai tsoron Allah, Allah ya fi sani. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa wa man huwa fi dalalin mubin. Kuma Allah ya fi kowa sanin wanda yake kan barna mabayyaniya. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu. Na'am.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر. لا إله إلا هو. كل شيء هالك إلا وجهه. له الحكم وإليه ترجعون.
Na'am, ƙarshen suran kenan. Allah ya ce, wa ma kunta tarju, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, baka taɓa tsammanin an yulka ilaikal kitabu, Allah ya saukar maka da littafi ba, baka taɓa expecting zaka zamanto manzo ba, baka taɓa sa tsammanin zan zaɓe ka in baka annabci da manzanci, in sanya ka cikamakin annabawa, sannan shugaban manzani, baka taɓa zato ba, baka taɓa expecting a rayuwanka ba. Illa rahmatan min rabbika, sai gani nan saboda rahamata na zaɓo ka, na baka Alƙur'ani da yake shine yafi dukkan littattafan da na saukar. Wannan rahama ce daga gare ni, ya Muhammad. Ni na zaɓe ka, na baka wannan daraja, na baka wannan matsayin, na baka wannan littafi na Alƙur'ani da manzanci da annabci. Da baka taɓa zato ba, baka sani ba, ni na zaɓe ka, ya Muhammad. Saboda haka godiya da za ka yi shine fala takunanna zahiran lil kafirin. Kada ka yadda ka haɗa kai da kafirai kana taimaka musu. Kada ka yadda ka haɗa kanka da kafirai. Wala yasuddannaka an ayatillah ba'da idh unzilat ilai. Kada ka yadda wani ya hana ka, ya datse ka, ya kare ka daga aiki da ayoyin Allah bayan an saukar maka da ayoyin, ka san su. Wani ya zo ya ruɗe ka, ka juya mun baya, ka juya ma ayoyina baya. Ina fata an gane ko? Walau taqawwala alaina ba'da al-aqawili la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Wad'u ila rabbika, ya Muhammadu, ka ci gaba da da'awarka kawai, ka riƙa karantar da mutane, ka riƙa kiransu zuwa ga Allah, ka riƙa yaɗa tafarkin Allah kawai. Wala takunanna minal mushrikin, kada ka yadda ka haɗa kai da mushrikai, ko su ruɗe ka ko su yaudare ka, a ce wai a zo a yi wani interfaith yau, a haɗu a sassauta, su je kawai. Lakum dinukum waliya din. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu. Kawai kowa ya je yayi nashi. Kada ka yadda ka biye musu. Za su riƙa bullo maka da dabaru dabaru, wai don a zauna ƙasa ƙasa ɗaya, a zauna a zaman lafiya. Abinda yake kafiri baya so, ku musulmai in kun zo karanta ku sassauta da Allah, a bar ma ayoyin kawai, a ka ayoyin haɗin kai. Amma walan tarda ankal yahudu, la'anallahu nasara, su duk a daina iri waɗannan tunda dai ana zaman lafiya a ƙasa. Wala takunanna minal mushrikin, kada ku yadda ku haɗa kai da kafirai. Wala tad'u ma'allahi ilahan akhara, kada ka yadda ka bauta ma wani Allah ka bar wannan Allahn da ya maka ni'ima na manzanci. La ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi kadai. Kullu shay'in halikun, duk wani abu mai halaka ne, duk wani abu mai mutuwa ne, duk wanda ya sa ka a gaba nan gaba zai mutu. Illa waja, sai dai Allah ne kawai baya mutuwa. Lahul hukmu, duk hukunci a gobe kiyama yana hannun Allah, shi zai hukunta tsakanin masu gaskiya, mumunai kenan, da masu ƙarya, kafirai da mushrikai. Wa ilaihi turja'un, kuma duk wanda ya mutu ga Allah za a koma. Kun ga suran ta ƙare da menene? Tauhidi, kaɗaita Allah da koran shirka. Da ita da wannan ne Allah Maɗaukakin sarki ya rufe suran, kalman shahada da shi ya rufe suran. To Allah Ubangiji ya datar da mu, ƙara rayuwarmu albarka. Mun gama Suratul Qasas a yau da yardan Allah. Bari mu koma wajen ga takardu har biyar. Ta farko tana ce, assalamu alaikum, Allah ya karɓa mana ibadunmu kuma ya ƙara wa rayuwarmu da zuriyarmu albarka, amin. Tambaya malam, masallacin da nake sallan tarawihi muna kammalawa da shafa'i da wutiri, kuma gashi za mu fara yin salatu tahajjud insha Allah, kuma limaminmu yana yin shafa'i da wutiri a sallar Tahajjud ɗin. Malam, ta yaya zan yi da shafa'i da wuturin da na yi a tarawihi? Zan fita a sallan tahajjudi kafin liman ya fara shafa'i da wuturi ne? To in kana da tabbacin za ka fito tahajjudi, to ka bari, ka bar shafa'i da wuturin tarawihi, sai ya zamanto kaman ka faro na filfilun ne, sai ka ɗan huta, kuma za ka tashi da daddare ka ci gaba. Sai shafa'in da wuturin mai tahajjudi da yake shine nashi na ƙarshe, to sai shafa'in shi da wuturin shi ya zamanto maka shine ka kulle sallolin darenka da shi. In kuma ka ga dama, idan kai tarawihi shafa'i da wuturi a can, ba sai ka fito tahajjudi ba, saboda an rubuta maka ladan tamkar kayi sallan daren gaba ɗaya, tunda ka tsaya tare da limamin farko mai tarawihi har an yi shafa'i da wuturi da kai. Wannan shine. Idan kuma kai shafa'i da wuturi da liman na tarawihi, to in ka zo tahajjudi sai ka yanke wuturin, ka yanke wuturin kawai, sai ka yi shafa'i tare da shi, ka yi tahajjudinka. In an zo shafa'i aka sallame, kai sai ka tafi, kar ka sake maimaita wuturi. Sai wuturin farkon daren da kai na tarawihi ya zamanto maka shine wuturin daren gaba ɗaya. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, "La witrana fil laili," babu witiri biyu a dare guda. To wannan shine. Allah Ubangiji ya yi albarka. Sai takarda ta biyu ta ce, "Assalamu alaikum, ina fatan malam na cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Allah ya ƙaro babban rabo da tsira duniya da lahira, amin. Malam, ina son a yi wa iyayena addu'a ne, Allah ya kare su, ya ƙare su da lafiya, ya biya musu a duk bukatunsu na alkhairi duniya da lahira, ya kuma dawwamar musu da farin cikin a rayuwansu, da farin ciki a rayuwansu. Allahumma amin." Malam, abin da ka roƙan musu, Allah Ubangiji ya amsa, da iyayenmu da iyayen duk wani musulmi. Sai kuma abu na biyu, malam, ina buƙatan addu'a ne daga bakunan 'yan uwa musulmi masu albarka. Ina fama da matsalar bashi, ana bina basuka, kuma yanzu banda halin biyan haƙƙin bayin Allah nan ya tsaya mun a rai, har wasu lokuta yana hana ni bacci. Malam, ina barar addu'a, Allah ya bani ikon sauke nauyin haƙƙin bayin Allah nan da ya rataya a wuyana. Na gode. Allah Ubangiji ya biya maka buƙata, ya baka ikon biya musu. Ka riƙa yawaita la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka riƙa yawaita la haula wala quwwata illa billah. Insha Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'alul hazana idha ma shi'ta sahalan. Ka riƙa maimaita irin waɗannan. Allah Ubangiji ya baka ikon biya, ko kuma su ɗin Allah ba su ikon yafe maka. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Fa in kana dhu usratin fa naziratun ila maisaratin wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Dan mutum ya ɗaga wa ɗan uwan shi ƙafa, yana bin shi bashi, lokacin biya bai yi ba, yayi bai da shi, ka ɗaga mai ƙafa, lokacin da kuka ajiye bai da shi, ka ƙara ɗaga masa, Allah ce fa wa an tasaddaqu khairul lakum, ku ce kun yafe masa, kun bar masa, yafi muku alkhairi a wajen Allah. To Allah ya sanya mu cikin masu wannan kyawawan halayen. Takarda ta uku tana ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina roƙon Allah ya ƙara wa malam ilimi da lafiya, amin. Malam, ina baran addu'a daga gare ka da kuma ƴan uwa musulmai. Za a yi wa mahaifina wato aiki tiyata kenan, ya ce operation a Egypt gobe, da fatan Allah ya sa a yi lafiya kuma a gama lafiya. Allahumma amin, Allahumma amin. Allah Ubangiji ya ba shi lafiya mai ɗorewa, ya sa kafara ne a gare shi. Sai takarda ta huɗu tana ce, "Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Malam, ina son ƙarin bayani game da itikafi domin 'yan uwa masu yi a su ƙaru. Na ga wani bawan Allah yana itikafi a cikin wannan masallaci na Almanar, duk kusan ƙasa da awa ɗaya sai ya buga waya, sannan duk masu fira da surutu a masallaci da shi ake yi a lokacin da wasu suke Karatun Alƙur'ani, ya ji saƙonka. Allah Ubangiji ya sa ya gyara, Allah ya sa ya gyara. Yana nan ya ji, yana nan ya ji. Takarda ta biyar tana ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya karɓi addu'o'in malam, Allah ya saka malam da gidan aljanna. Malam, mace za ta iya bin liman sallan tarawihi daga cikin gida? Kuma malam, mace za ta iya bin sallan Juma'a daga cikin gida?" La ba'asa idan kusa ne. Malamai sun yi saɓani, suka ce idan layi hanya ba ta raba ba, idan gidan yana layi ɗaya ne da masallacin. Waɗansu sun faɗaɗa suka ce idan tana jin laspika, tana jin karatunsu, babu laifi. Ala ayyi halin, la ba'asa insha Allahu tabaraka ta'ala. Allah Ubangiji ya datar da mu da ƙara wa rayuwarmu albarka. Muna tawassuli da waɗannan ayoyi da muka karanta, da zama da muka yi a ɗakin Allah, da azumin da yake bakinmu. Allah Ubangiji ya biya muna buƙatunmu na alkhairi. Allah ya karɓa mana ibadarmu, ya datar da mu wajen dacewa da daren Lailatul Qadari. Allah ya sanya mu cikin waɗanda aka gafarta wa zunubansu, ya sanya mu cikin ‘yantattun bayinsa. Wannan ƙasanmu ta Najeriya, Allah mata albarka. Allah ya dawo mana da aminci da kwanciyar hankali da ƙaruwan arziki. Allah ya isan mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah Ubangiji ya isan mana ga duk waɗanda suke zaluntan al'umma. Allah Ubangiji ya taimaka wa shugabanninmu, ya saita su akan hanya ta farki madaidaici wanda zai kawo ci gaba da taimaka wa bayin Allah da yin aiki domin maslahansu. Allah ya sa su sauke amanan da Allah ya ɗora musu. Jami'an tsaronmu masu sa kaki daban-daban daban-daban, babu wanda na ware, wanda suke ƙoƙarin ka wanzar da zama, Allah Ubangiji ya taimaka musu. Allah ƙara wa rayuwarsu albarka. Muna godiya ga shi a shugaban DSS da kwamishinan 'yan sanda da shugaban civil defense da kuma abin nan na Kabalan Doki, DPO, wanda kullum ana tare da su a nan lokacin tafsiri, lokacin tahajjudi har asuba. Allah saka musu da alkhairi, ya biya ma kowa bukatunsa, ya karɓa mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.